To mai sauraro, barkanka da zuwa, sannunka da jimurin sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka.
Idan Allah dakata da Allah. Ba fa tsoron ki nake ji ba, kawai rabuwa da ke nake. Wallahi tallahi zan taka miki birki a cikin gidan nan. To da ni da ke za a ga wanda ya hau keken bera. Nan gaba kaɗan za ki gane kuskure kike yi.
Mai sauraro, gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma dan Allah muna roƙonka, idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Tsohuwar matar Al'amin a cikin shirin Labarina, wadda an nuna sun accident sun mutu baki ɗaya. To fa ana wata ga wata, babban rikici ya afku a cikin shirin Labarina. Yanzu haka Maryam ta ce ba za ta taɓa koma gidan Al'amin ba, domin kuwa wanda ma ya sauwaƙe mata domin ya sake ta, don babu abin da zai sa ta koma gidan Al'amin. Yanzu yanzu ashe matar Al'amin a cikin shirin Labarina ba ta rasu ba. Yanzu yanzu babban al'amari ya zo wa Al'amin, kuma babban rahoto wanda har ake ce mai matarsa ba ta rasu ba, ba ita ba ce dama, domin kuwa an nuna mai wata a ƙone an ce matarsa ce. To a ce matarsa tana asibiti, ba ita ce Allah ya rasuwa ba. Mahaifiyar Maryam ta kira Al'amin domin ya gaggawar sauwaƙewa Maryam domin ya sake ta, tunda akwai matarsa, sannan kuma bai fito musu ta sigar da za su ba shi auren ya ba, ya munafurce su, tunda bai kamata a ce ya fito ta wannan siga ba. Jamila tana cikin tashin hankali matsanaici a cikin shirin Labarina, domin kuwa ko mai ta gani kwaɗayinta ne ya jawo mata, domin Al'amin da shi ne saurayinta, sannan kuma ta bijire mai, ta ga kuɗi, sannan kuma iyayenta ma kuɗi ne ya ruɗe su, domin sun ga Alhaji ya zo da mota da kuɗi suka kori talaka domin ya bisa arziki. Babbar magana, ba su san shi kansa Alhaji Lawan ɗin da Faruk duka yaran motar Al'amin ne ba. Ya fito musu ta wannan sigar domin ya gane wace take son sa a tsakani ga Allah. Sai gashi kai tsaye Jamila ta faɗi a jarabawar, domin ita kwaɗayi ne da ita da san kuma abin duniya, sannan kuma iyayenta ma akwai su da kwaɗayi, sannan kuma suna da abin duniya. Babban burinsu su ga kuɗi, tunda aka nuna musu kuɗi sau ɗaya shikenan suka rikice domin su ga sun aura a 'yarsu wannan mutumin. Kai tsaye Maryam ta zo gun Al'amin domin ta basa haƙuri. Ya ce babu abin da zai sa ya saurare ta, domin mace amana ce, iyayenta ma mace amana ne, sannan kuma ya tsaya ya saurare ta, babu abin da zai sa ya saurare ta, tunda ta riga ta zubar da soyayyarta a gunsa. Komai za ta zo ta ce mai yanzu ba zai gamsu da ita ba, domin shi yanzu babu wacce 'ya mace da yake so sama da Maryam. Nan take Jamila ta ƙara shiga wani hali matsanaici, sabida Al'amin ya faɗo maganganun nan daga bakinsa. Ya ƙara gaya mata a yanzu shi babu wacce 'ya mace da take ransa sama da Maryam, kuma ya riga ya aure ta, babban burinsa ya cika, babu wata 'ya mace da za ta ƙara burge sa a waje facen Maryam. Cikin Gida da kewaye babu wata 'ya mace da za ta burge sa idan har ba Maryam ba.